Inda jama'a suke ta gudun hijira zuwa wasu wurare daga unguwar Saminaka da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, sakamakon yawan hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa unguwar, suna kuma sace mutane da dabbobi da kuma aikata kisan gilla. Sai dai kuma gwamnatin ta jihar Zamfara ta ce a yanzu ta ɗauki sabbin matakai domin shawo kan wannan matsala ta tsaro a duk faɗin jihar. Ga dai ƙarin bayani cikin rahoton da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya haɗa mana.
Yanzu haka dai unguwar Saminaka da ke gefen Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ta tasarwa zama kufai sakamakon yadda jama'a ke ta yin ƙaura daga cikinta suna komawa wasu wurare, a cewar wani mutumin unguwar da baya so a ambaci sunansa.
A matsayin da ake yanzu, wasu duk sun tafi gudun hijira, suna zuwa wasu wurare su samu su tsira da rayuwarsu. A zaman yanzu da ake, in aka kasa mutanen shiyan nan kashi uku, wallahi kashi biyu duk sun gudu sun basa Saminakan nan saboda matsalar tsaro. Gashi nan cikin Saminakan nan cikin wanda Gusau ne, amma kuma kamar muna daji.
To ya girman wannan matsala ta tsaro?
To wagga matsala ta tsaro, gaskiya da farko abun mutane suna ganin ana shigowa ana tsinta ɗaiɗai. To yanzu kuma abun ya kai har shigowa ake ana kisa, kashe mutane kawai suke ta yi, ko kaji an ɗauki wannan an je an kashe shi, abin da ake ciki kenan yanzu.
To kuma kun daɗe cikin wannan matsala ko ku kwanan nan aka fara fama da ita?
Wanga matsala ta fi ma shekara 5 tun ana shigowa suna kore ma masu shanu, babu ruwansa da mutanen gari, duk wanda ada dabobi shi matsala ta shafa. Daga baya kuma ta zo tana shafin mutane.
Wannan koke dai yana zuwa ne yayin da gwamnatin jihar ta Zamfara ke bayar da tabbaci cewa ta fara bin matakan shawo kan matsalar ta tsaro a duk faɗin jihar. Ga kuma ƙarin bayani daga bakin Suleiman Bala Idris, mai magana da yawun gwamnan jihar.
Daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, duk wanda ya saba bin hanyoyin Gusau zuwa Funtuwa, Magani da sauransu zai ga yadda jami'an tsaro suke sintiri a waɗannan hanyoyin. To wannan kuma umarni ne da gwamna ya ba su shugabannin ɓangarorin tsaro cewa su aika da motoci masu silke na CSK na soja da APC na 'yan sanda a waɗannan hanyoyi domin a tabbatar da an daƙile an kuma hana abubuwan da 'yan bindiga ke yi. Ko a jiya an yi zama tsakanin shugabannin sojoji da ɓangaren 'yan sanda da wakilan gwamnati, aka cimma matsaya kan cewa wannan abin da aka faro shi za a ci gaba da shi. Kuma ba komai ba ne ya ƙara masu jami'an tsaron ƙarfin gwiwa sai cika alkawarin da shi gwamnan ya yi na tabbatar da cewa duk wani abu da suke buƙata na tallafi wanda zai taimaka musu abin da suke yi na sintiri da faɗa da 'yan bindiga da tabbatar da wanzar da zaman lafiya a Zamfara ya cika shi, kuma yana kan cika shi.
To amma wannan al'amari ba zai taso rigirigi ana murna kuma daga baya jami'an tsaron su janye, matsalolin su ci gaba da wanzuwa ba?
Gwamna ya zo ne da zumma, ya zo ne da jin zafin abin a ran shi cewa za a kawo ƙarshen kashe-kashe da sauran ta'addancin 'yan bindiga. Kuma wani abun daɗi akan wannan abun shine cikin wannan watan da muke za a ɗauki 'yan sa kai da gwamna ya ba da umarnin a ɗauka, za a ɗauke su a yi musu training su haɗe tare da waɗannan jami'an tsaro domin a tabbatar an yi ma abin kwaf ɗaya.
Wannan dai zancen ji ne, kuma jama'a na nan cike da fatan matakan da ake bi za su kawo ƙarshen matsalar tsaro wadda ta yi wa wurare da dama ɗaurin daiman minti a jihar ta Zamfara. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.